Brigadier General Tukur Gusau, ina so ka taimaka wa Chief of Defense Staff General Christopher Gwabin Musa OFR ya fuskanci makircin da legal department na DHQ suka kulla wa Najeriya, saboda kawai ban ce ga commission ɗinsu ba idan suka taimaka aka fitar da kuɗin da newa wato DHQ aiki.
Fellow Nigerians, my name is Brigadier General Tukur Gusau, Director Defense Information, Defense Headquarters Armed Forces of Nigeria.
Wato Allah ya sani cewa ina kyautata wato Chief of Defense Staff General Christopher Musa zato, mutum ne mai kishi wanda kuma ya san aikinsa. Ku saurari wa'yansu kalamansa wanda yake nuni da cewa yana kishin Najeriya.
Citizens make up the country, and it is citizens that will uplift the country to where they want it to be. If we do not do that, then the country will continue to fail. But this country will not fail because God has blessed this country.
So bisa ilimin nazari da harkokin tsaro, mutum da yake karya idan yana magana kana gane ma body language din shi da idansa. Idan ka kalla zaka gane cewa ƙarya yake ko gaskiya yake. You don't need to ask him whether are you telling me the truth or not. So dan haka ina kyautata masa zato. Lokacin da na rubuta wa Chief of Defense Staff wannan letter da kuke gani, ya bata attention domin a samu matsala ranar 1 ga watan wato September 2023. Haka ya tura wa legal department su bashi shawara. Sai su gashi nan reply da suka rubuto min on his behalf cewa a shari'ar da muke yi in tsaya, cewa ba su yi magana ba is subject har sai an gama magana, a matter of national interest, a matter of national security. Suka sa son zuciyarsu a ciki saboda ban ce ga kuɗin da zan ba su ba. Amma sai Allah ya karyata su on the same subject matter. Ga letter nan da shi ministan shari'a, wato a Chief Lateef Fagbemi na Najeriya, ya rubuto min akan the same wannan issue din, yana ban shawarwari on the same subject matter. Cikin watan September, DG DSS na wancan lokaci da ta yi su Magaji Bichi ya umarci legal department su gayyace ni meeting. Director legal department na DSS National Headquarters Abuja ya gayyace ni meeting bisa umarnin DG DSS ranar 9 ga watan September 2023, inda na zo on the same subject matter, case din da nake da military, inda suka yi honoring dina. Ba na manta abin da suka gaya min lokacin da nake ce musu goodbye: "Faruk, we really, we really appreciate you and thank you for honoring our invitation." Amma fa the same day, ga reference number kuna gani, tun ranar 11 ga watan October 2023, wanda shi the same minister of na shari'a na Najeriya ya rubuta Chief of Army Staff domin a warware issue ɗina, amma su legal department sun rubuta san zuciya. Gashi nan a letter da na sanarwa shi a minista na wannan, har ya mun respond minista na shari'a on the same subject matter. So ya ilahi alamina, kuma mutanen nan na ce ai sulhu, sun ce ba sa son sulhu. Duk lokacin da aka je sojoji suna kiran lauyoyi na kune musu barazana, alƙaliya ana mata barazana. In case na ne kun ce a ci gaba da shari'a, amma alƙaliya ba za ma ta fito ba, sai dai ta tsaya a can, ba ta ce kotu ba za ta zauna ba. Ga respondent na Chief of Army Staff, shugaban kasa shine first respondent, Chief of Army Staff second respondent, Chief of Defense Staff third respondent, Minister of Defense fourth respondent. Kuma issue ne na national security, ana tsoron ma abin judgment ka ai indicting in office din shugaban kasa. To kun ce ba kwa son su, ni ba dan kasa ba ne, ni ban cancanci ai min adalci ba. Gashi nan har sai da ta kai na kai ƙara alƙalan da suke shari'ar. Gashi nan respond da ita Chief Justice ta ta ce ban sa affidavit ba, na kai mata affidavit. Gashi nan ta rubuto min letter, ta sa hannu da jan biro, jan biro maganin da kikin yaro, cewa ta ɗauki matakin shari'a akan alƙalan da suke shari'ar. So dan haka wallahi ku ji tsoro. Gashi ne zaka ruwa ake a birnin Lagos yanzu, 11, 12 saura minti 8, ruwa ake ta tafka. Gashi nan kana jin tsawa. Allah nan mai ji mai gani yana nan. Ku kalli bala'in da ya afka wa America.
Even the FBI is stumped over what on earth these mysterious flying objects are. For weeks now, people in New Jersey have been reporting these weird flying drones over their homes and key military areas. The FBI is investigating, but doesn't have any answers yet.
You're telling me we don't know what the hell these drones are in New Jersey are?
That's right.
That's crazy. I mean, that's crazy.
So
Kun ga wannan tashin hankalin da duk America take ji, gashi nan har gobe ba su san wannan jirage daga ina suke ba, ba su san waɗannan jirage suna ɗauke da bama-bamai ba. Ga abin da Trump yake cewa.
I mean, they happen to be over Bedminster. Want to know that they're very close to Bedminster. I think maybe I won't spend the weekend in Bedminster.
Shugaban ƙasar America kenan, Donald Trump, yana cewa saboda wannan jirage ba zai je wani gari Bedminster ba a New Jersey, saboda wannan jirage suna da yawa a wannan gari, kar su rotse kai. They are threat to national security. Duk wannan zaƙewar da Isra'ila take yi da Mossad da CIA da waye, har yanzu ba su san waɗannan jirage daga ina suke ba. Alƙiyama ce wallahi, wallahi. Najeriya military, ku ji tsoron Allah, ku daina zalunci. Idan ba haka ba, wallahi summa tallahi sai alƙiyama ku ta tsaya. Wallahi ina gaya muku.